Yau in Fatima za ta yi sata, mu muna kallon abu a mahangan shari'a ne, a mahangan ainihin addini ne. Manzon Allah ya ce zan yanke mata hannu. To me yasa yau za a wayi gari wani yayi an hukunta shi, wani kuma yayi a ce ba za a hukunta shi ba? Wannan ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Sai
Amma ɗaya daga cikin matsalolin da ake gani fa a harkan tsaron nan akwai cin hanci da rashawa. Ana ga akwai jami'an tsaro da dama waɗanda ake zargin su suna samun kuɗaɗe, miyagun kuɗaɗe da matsalan tsaron nan. Sannan a cikinsu ana zargin akwai ɓata gari, watakila suna ba su bayanai ma 'yan ta'adda ta inda ake kai musu farmaki. Kai a ganin ka wasu matakai kake ga ya kamata gwamnati ta bi da kuma su hukumomin tsaro wajen ganin an yaƙi cin hanci da rashawa a ɓangaren tsaro, sannan kuma an yaƙi ɓata gari waɗanda suke ba da sirri masu 'yan bindigan daji?
Amsar wannan tambayar shine duka laifi na hukuma ne baki ɗaya. Abin da yasa nake nufi da na hukuma, yau in aka zaɓe ka kai mai gabatar min da wannan tambayoyi, aka ce za a baka kujera na kwamishina ko kujera na minista, sai a ce a saurari bayanai daga wurin jami'an fararen kaya.
Mutum ya ce a tantance shi.
A tantance shi. A cikin wannan bayanan sai an tabbatar tasowanka a unguwanku an taɓa samun ka da laifin sata, an taɓa samun ka da laifin fyaɗe, an taɓa samun ka da wani laifi na wani abin nan. To wa'annan jami'an tsaron misali da ake cewa akwai ɓata gari a cikinsu, tarihi ya riga ya rubuta. Kowa an san mutumin banza, an san mutumin kirki. Daga lokacin da ya bayyana mutum ba amintacce ba ne, me ya kamata a yi? A yi nesa da shi. Wanda kuma ya bayyana cewa amintacce ne, shi ya kamata a jawo shi jika. To saboda haka in har gwamnati manufanta a yi gaskiya ne, a kauda duk waɗannan matsaloli na cin hanci da rashawa, mutumin da ya bayyana an same shi da laifi irin wannan a hukunta shi gwargwadon laifinsa, a jawo wadda ba halinsa ba ne haka, shi ya riƙe amanan al'umma. Ba yadda za a yi a ci gaba da tafiya a haka a wannan ƙasa. To lallai in aka ci gaba da tafiya, to ƙasar ta ɗauko hanyar durƙushewa. Dan in aka wayi gari mutanen banza, 'ya'yan banza, maciya amana, maha'inta, mutanen da ba san amana ba, ba su da tsoron Allah, su ne shugabanni a cikin al'umma, kamar yadda manzon Allah ya ce to ku jira tashin alkiyama. Idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. In an jingina al'amari ba a inda ya kamata a ajiye abu ba aka ajiye shi, to ku jira tashin alkiyama. Kenan in har ba za a gyara waɗannan matsaloli ba, a riƙa ɗaukan maciya amana a kowane ɓangare, ɓangaren ministoci ne, ɓangaren ambasadoji ne, ɓangaren manya-manya ne a gwamnati, ɓangaren masu riƙe da mukamai na sanatoci, 'yan majalisar wakilai, gwamnoni da karan kanshi shi ma shugaban ƙasan, in ba za a tantance mutanen kirki a ba su amanan al'umma ba, to annabi ya ce a jira tashin alkiyama. Ga wanda ya kamata a ce shi ne, dan wani abu na duniya sai ku ce a'a ba shi ba ne, ko kuma a'a in mun sa wani ba za mu iya juya shi ba. Wannan shine matsalar da muke ciki, kuma muke girban abin da muka shuka.
To amma baka tunanin akwai mutanen kirki wanda an sha ganin an ba su mukamai, amma da suka shiga he suka narke su ma aka suka kasa yin tasiri a inda aka ba su waɗannan mukamai?
Kullum abin da na yarda da shi shine in manufanmu Allah ne, manufanmu gyara ne, Allah zai cire mana nagarin a cikinmu ya kuma watsar da na banzan a cikinmu. Duk wanda ya bayyana gare mu cewa ba mutumin kirki ba ne, ka ajiye shi gefe. Wanda ya bayyana mutumin kirki ne, a jawo shi jika. Ai ya bayyana a tarihin ƙasar nan akwai mutanen da suka yi wa gwamnatin aiki tsawon shekaru 35 ko kuma har zuwa gabar retirement ɗinsu, wasu ba su mallaki gida ba, wasu ba su da motan hawa, wasu in ka gansu kawai gwamnatin suka sani kuma shi suka yi wa aikin, amma ba su saci komai na gwamnati ba. To ire-iren waɗannan mutanen suna nan a cikin al'umma. A waye gari a ba su amanar mana. Amma sai a waye gari ka ga 'ya'yan banza wadda ga rahoto ya tabbatar ta ko'ina, kai wasu ma an gurfanar da su an yanke musu hukuncin, amma sai a waye gari a ce an musu afuwa. Ta ya za a yi mutumin da ya sata ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ka ce kuma ba zai daina satan ba, wai ma'ana zai daina satan nan gaba? Wannan shine babban abin da muke.
Amma ai an ga a lokacin mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kotun koli ta yanke hukunci ma tsohon gwamnan jihar Taraba Rabaran Jolly Nyame da tsohon gwamnan jihar Filato Joshua Dariye sakamakon yadda aka same su da laifuka na sace kuɗaɗen jihohinsu. Amma Muhammadu Buhari ya musu ahuwa da kuma ƙarin wasu sama da mutum 100 a wannan lokaci. Baka tunanin watakila ire-iren waɗannan ahuwa da shugabanni suke yi shi yasa waɗanda suke kai su ma za su iya wawurin kuɗaɗen al'umma su ce a yi komai ba komai, tunda ana ganin ba ya ka gama sace kuɗaɗen al'umma shugaban ƙasa kuma ya zo ya maka ahuwa?
Wannan tambaya tana da ma'ana matuƙa kuma ta yi kyau matuƙa, kuma kai da kai tambaya Allah ya saka maka da alkhairi. Wato a ƙa'ida ta shari'a kullum kamar yadda nake faɗi, da yake alhamdulillah kana magana da limami ne na juma'a, A ƙa'idan shari'ar musulunci, duk mutumin da aka gurfanar da shi a gaban kuliya, to ba a masa afuwa. La afuwa liman balagha alqadi, babu afuwa ga wanda aka gurfanar da shi, sai ya jira. Amma in ni da kai ne na kama ka a matsayin ɓarawo ko na kama ka a matsayin mai laifi, na ni kai wa laifin, zan iya cewa ba ni kayana, na yafe maka, amma kar ka sake. Amma in har mahukunta sun shigo ciki, ko na kai ƙaranka ko kuma hukuma ta kama ka, to babu batun afuwa, dole a yanke wa mutum hukunci bisa laifin da ya aikata.
bisa laifin da ya aikata.
Batun kuma wai wani ya zo ya ce ya masa afuwa, duk duniya ba wanda ya isa yi wannan, babu wanda ya isa yi wannan. To saboda haka abin da yasa muke samun karo, shi yasa muke cewa don girman Allah duk saura mabiya addinai su yi haƙuri su gwada aiki da shari'ar musulunci na shekara ɗaya a faɗin ƙasar nan Najeriya don girman Allah. Idan ba a zauna lafiya ba, mun yadda a dawo tsarin da ake tafiya da Na dimokuraɗiyya.
Na dimokuraɗiyya.
Don girman Allah ku ba da wannan damar. Bincike na masana ƙwararru a duniyan Turawan da duk wata duniya da ka sani sun tabbatar da Annabi Muhammadu alkhairi ne wa duniya. Har gobe babu wadda bincikensa ya soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ko ina samun yabo yake a duniyar musulunci da kuma duniyar da ba ma musulman ba.
Saboda adalcin addini.
Saboda adalcin da ya zo da shi da kuma addinin da ya zo wa duniya da shi. Kuma a baya can ya zo ya tadda wasu addina amma ba su magance matsalar duniya ba sai da addinin musulunci ya zo. To su yi haƙuri su gwada shari'ar musulunci su gani. So mutum wai a ce yau an kama mai laifi an yanke masa hukunci kamar yadda aka yi misali da tsohon gwamnan Taraba da kuma tsohon gwamnan Plateau da sauran waɗanda aka yi wa afuwan. Ba yadda za a yi mutum an same shi da laifi ya amince ya furta da bakinsa, ga shaidu ga abubuwa an gabatarwa wa hukuma ya sace, kuma yau wani ya fito ya zo ya ce wa ya masa afuwa.
Ya sace kuɗaɗe.
Wannan kana ɗaurewa gindi laifin gindi, ma'ana masu laifin kake ɗaurewa gindi. Shi yasa muke cewa in za ku sake masu laifi, ku sake masu laifi duk gaba ɗaya, mu zo mu haɗu da su kawai. Ya zama babu ainihin hukunci, babu hukuma, kowa ya yi abin da ya ga dama. Amma ba yadda za a yi wannan an same shi da laifi, bayan gashi an gurfanar da shi, an masa shari'a na tsawon lokaci, ya yadda ya yi laifin kuma an yanke masa hukunci, kuma wai daga baya wai wani ya zo ya amfani da ƙarfin mulki ya zo ya ce wai a'a ya masa afuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai hana mu zaman lafiya.
To da yake kai limamin Juma'a ne, a kwanakin baya shugaban ƙasar Amurka ya bayyana cewa wato gwamnatin Amurka za ta kawo hari mummuna Najeriya sakamakon fatattakan waɗanda ake zargin su suna ci gaba da a kashe Kiristoci a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. A farkon makon nan an ga shugaban jam'iyyar PDP sabo shi Kabiru Tanimu Turakisan ya yi kira wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya kawo ɗauki ya ceci dimokuraɗiyyar Najeriya domin ta shiga wani mungun yanayi. Kai me ra'ayinka ne kan game da kalaman da sabon shugaban PDP ya yi cewa Donald Trump ya kawo ɗauki Najeriya, dimokuraɗiyyar nan tana tangal-tangal?
Fahimta ta game da sabon shugaba na jam'iyyar PDP Kabiru Tanimu Turaki, ni ga fahimta ta kuskure ne.
Kabiru Tanimu Turaki.
Kuskure ne. Matsalan wannan ƙasa kafin APC da yanzu take mulki, PDP ne take mulki. Yadda ake samun kurakurai a kowanne kamar yadda aka samu a PDP yanzu ake samu a APC, duka abun iri ɗaya ne. Kuma mutanen da ke PDP nan su ne a APC ɗin nan, su ne a NNPP ɗin nan, su ne a ADC ɗin nan, su ne a sauran dukkanin jam'iyyu. Ba wasu ne daban ake halitta su daga wata duniyar su zo sabbi da jam'iyyarsu ba. Tsalle-tsalle ne, uniform ne suke da shi kala-kala.
Wanda bukatansa bai biya bai ya sauya sheka.
Kwarai da gaske kuwa, uniform suka ɗinka wa kawunansu da dukkanin jam'iyyun. Ranar da wannan makarantar bai maka abin da kake so ba, sai ka sa uniform ɗin wannan makarantar ka tafi wancan makarantar. Wannan shine tsarin da suke tafiya a kai. Saboda haka wannan maganan da ya yi laifi ne, ni a wurina,
Cewa Donald Trump ya kawo ɗauki.
kuma kuskure ne. Laifi ƙoƙari yake ya tozarta ƙasa. Laifi ne wa 'yan ƙasa ya faɗi wannan magana.
Kamar ya?
Alhamdulillah. Mu ne a wannan ƙasar, mu ne 'yan ƙasar nan Najeriya. Yau ƙasar nan in ta rikice ta lalace, mu ne muka rikice muka lalace. Mu ne ya kamata mu zauna mu kalli matsalolin ƙasarmu mu gyara. Ba wasu ne za su zo su gyara mana ba.
To amma 'yan sanda sun yi ta buga musu barkonon tsohuwa da gwamna Bala Muhammad da sauran gaggan 'yan jam'iyya. Baka tunanin watakila take musu haƙƙi da aka yi shi yasa suke neman Donald Trump ya kawo ɗauki ma dimokuraɗiyyar nan?
Wannan rikicinsu ne na su isu Da kuma shi ministan Abuja. Wannan rigiman su ne.
Wike.
Yawwa, wannan rigiman su ne.
Bai shafi Donald Trump ba.
Yawwa, wannan bai shafi Donald Trump ne ya zo ya ce a sa musu barkonon tsohuwa, ko shi ya zo ya rufe sakatariyar PDP? Shi ya zo ya rufe? Wa ya rufe? Wike. Wa ya sa aka sa musu wannan tunda ya ce ya samo takarda daga kotu akan kar su yi taro? Wike. Donald Trump ne ya ce wa alƙalai su dakatar da batun taron PDP ko ta jam'iyya a Najeriya? Wannan ba magana ba ne. Wanda baya cikin magana kar ka sa shi.
A ƙa'ida.
Batun kuma ya kawo gudunmawa wa demokradiyyar Najeriya, wannan maganan kuskure ne. Kowa ya sani wayannan mutanen in suka shigo ƙasa, lalata ɗan raguwan zaman lafiyan da ya rage muku janye ta suke. Damuwansu arzikinku. Kuma yanzu ko kwanakin baya da aka yi furucin cewa ko yayi furucin cewa ana kashe Kiristoci, muka yi huɗuba a wannan masallaci, kar ku yadda a haɗa mu faɗa da ku. Muna zaune da ku lafiya. Da haka muke cin kasuwa tare, muke zuwa jaje wa juna tare, ko mu yi wa juna murna tare, muna ƙoƙarin mu ci yadda al'ummar mu gaba tare.
Kiristoci.
To in kuka yadda aka haɗa mu faɗa, billahi lazi komai tsayuwa zai yi. Ga Sudan, mun yi misali da ƙasar Sudan a wannan masallaci a cikin huɗuban mu. Da suka yi ƙoƙari suka raba ƙasar, sai suka sake kawo fituna wa ɓangare guda kuma na ƙasar. Ga ƙasar yanzu ta lalace gaba ɗaya. Saboda haka batun zuwan Turawa ko Amerika wannan ƙasa wallahi ba alkhairi ba ne. Wani kuma ya ce wai yana kira gare su su shigo ma, wannan abun kuskure ne kuma laifi ne wa 'yan ƙasa. In ka ce kana kira, kai kaɗai kake kiran ko kuma a'a kana kira da yawun 'yan ƙasa ne gaba ɗaya.
To amma baka tunanin sauran 'yan jam'iyyar PDP duka suna da wannan fahimtar a ceto dimokuraɗiyyar nan?
A'a, wai kafin APC ta yi mulki, wai waye ya yi mulkin ne wai?
PDP sun yi shekara 16.
Tun lokacin ba su yi abin da suka ga dama ba, ai kowa ya samu rana dole ya shanya. Irin abin da suka yi ne yanzu ake musu.
Wato su ma APC suna gana musu aya kenan.
Take shi ne hazihi bitilka, abin da suka yi ne suke maida musu. So wannan rigimar su ne na su isu. Bai shafi wata ƙasa wai ta shigo wai don sasanta wannan rigima ba. Bai shafi wata ƙasan ba. Su ɗin ne, su ne a PDP kamar yadda na yi bayani, su ne a APC, su ne a NNPP, su ne a ADC, su ne a APGA, duk jam'iyyun da ka sani su ne, bazuwa suke su tallata hajarsu. Saboda haka babu wani dalili na kiran wai wani shugaban ƙasan America in ya zo, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan abin da ya rage muku na zaman lafiya, kuke iya yin sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku tafi aikin hajji, wallahi zai iya tsayuwa cak. Saboda haka babu amfani, kai kadai ba za ka kira mana fitina ba, mu a wurinmu ya mana laifi, kuma dole ya zo ya nemi yafiyar 'yan Najeriya akan wannan magana. Kuma kuskure ne in ya yi shi ne ba bisa tunani mai zurfi ba, kuma wani ɓangare ba zai yi magana da ya hukunta sauran 'yan ƙasa sama da mutum miliyan 300 kawai dan jam'iyyarsa a zo a yi masa abin da jam'iyyarsa za ta ji daɗi, wannan ba daidai ba ne. Alal aƙalla in kana neman wani shugaban ƙasa ya shigo, to a nemi amincewan 'yan Najeriya a cikin miliyan 300 nan, alal aƙalla a samu kamar mutum miliyan 200 sun rinjayi mutum miliyan 100 da yawunsu ne suka yarda cewa wata ƙasar ta shigo ta shiga tsakani a kan wannan rigingimu. Kuma da abin da ya kamata a damu, me yasa bai ce ƙasar America ta shigo ta ceci al'ummar Najeriya da ake kashe su kullum ba, sai dai ta zo ta ceci demokradiyya, tunda damuwansu yanzu su koma kan karagar mulki ne kamar yadda suka yi a baya. Wannan shine nake ganin kuskuren da yake ciki.
To daga ƙarshe, Imam Dalhatu Sa'idu Bawa, me da ka ce kan matakin da babban kotun tarayya yau fa ta yanke hukunci ma madugun kafa jamhuriyar Biafra Mazi Nnamdi Kanu, wanda mai shari'a James Omotosho ya yanke masa hukunci bisa laifuffukan ta'addanci da aka samu Mazi Nnamdi Kanu da laifuffukan ta'addanci a Najeriya? Kai me ra'ayinka ne kan game da wannan hukunci na ta'addanci da aka yanke ma shi madugun kafa jamhuriyar Biafra?
To, alhamdulillah, mu kullum abin da muke faɗi, yunƙurin tada fitina ba ma goyon bayansa ta kowane ɓangare. Kamar yadda yanzu shi yake da'awan kafa ƙasa ta Biafra, kuma yana da magoya baya hatta a cikin gwamnatin, kamar yadda ya bayyana da kuma yankin da ya fito. Ba sai an tada fitina ba, ba sai an yi ƙone-ƙone ba, ba sai an saɓa dokokin ƙasa ba. Abu ne wadda ana iya yin shi da ilimi, ba sai an kai ga tashin hankali ba. Daga lokacin da al'umma ta fahimci cewa ana tauye haƙƙinta a inda take rayuwa, sai ta bi hanyoyin da doka ya amince na ƙoƙarin sama ma kanta 'yanci, ba tare da zubar da jini ko ɓarnata dukiya ko kawo tarzoma a cikin ƙasa ba. Kuma yanke masa hukunci, tunda ba wai hukunci ne na Allah ba, Hukunci ne wanda yake na dokokin ƙasa. An same shi da laifi na tada tarzoma a bayan ƙasa da ƙoƙarin tada ƙayar baya da ta'addanci.
Da ta'addanci.
Wannan an yanke masa hukunci da daidai da abin da ya aikata ne. Saboda haka in manufan gyara ne, muna goyon baya. Abin da yasa nake magana da tokaciya, idan manufan a datse duk wanda zai zo da irin wannan yunkuri nan gaba na ƙoƙarin ta'addanci, tada ƙayar baya, kawo tarzoma cikin ƙasa, to wannan zai zamo izina. Idan kuma manufan ba gyara ba ne, wani ajanda ce daban, to Allah zai fidda haƙiƙanin al'amari. Saboda haka hukunci da aka yi gwargwado kamar yadda aka yanke masa hukunci daidai da laifin da ya yi, wannan daidai ne. Wannan daidai ne.
Balaga ta malam, muna godiya da ka ba mu damar nan muka tattauna da kai, sai a shiri na gaba da mu sake tuntuɓan ka kan wasu batutuwa na daban.
Insha Allah.
A madadin mai kula da shirin Umar Muhammad Gombe da ke ofishinmu na Abuja, ni Hamza Aliyu da sauran jami'an da muka gudanar da wannan shiri muke ce da ku a huta lafiya, sai mun haɗu a wani jikon. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
Ba komai, insha Allah.